Ke nema ya ce ceto, je ka ka ceto abu kaza abu kaza, har a ce ka samu wanda a cikin zuciyarsa akwai misalin ƙwayar komayya ta imani. Imani ba sallah ba, ba azumi ba, ba zakka ba, ba zuwa an yi sallah ba daidai ba, an yi zakar ba daidai ba, an yi azumin ba daidai ba, an je hajjin ba daidai ba. Akasarin al'umma ta kuma akasarin su abin ya zama duk waɗannan abubuwan da an yi su bayan da yake so ba. To amma a cikin zuciyar an yarda da wahada subhanahu wa ta'ala. Duk sauran suke ba haka nake, an yi sallah ba irin ne, an yi zakka ba irin ne, an yi azumi, sai yake da shi ka wanda ka samo fi qalbihi misqalu dharratin. Aka ce ya komo ce adana adana, aka sake koma ce adana adana adana. Babu zancen sallah, ba zancen azumi. Wai sallah nan ba yi ne ba a yi ba, azumin nan ba yi ne ba a yi ba, zakar ba yi ce ba, duk ana yi. Amma shi mahalicci ne abin bai gamshe shi ba kaya ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wannan al'amari an yi ba yi ne ba yi. To saboda haka jama'a, mu da muka mun san haka, wato duka wanda yake wannan da'awa ko ya ce kai kafirin ne, in ka same shi za ka ga yana ganin wato kai abin ba daidai kake ba, shi za ke da kai kafiri a nasa ganin ka gwargwaro ka ka yi kaza, ka yi kaza, to wanda ya kaza kaza nan kafiri, amma a ganin sa ne, shi a ganin sa akan gaskiya yake. Ai da mutum ya bai shi ba kan gaskiya yake ba, ba zai yi ba, sai bari. Duk abin da mutum ya tabbata kan ƙarya yake sosai, ba zai zarce kai ba. To subhanahu wa ta'ala akwai ranar da za ta tara har muke ami da rahmarsa maganiya kan shugabanta da kansa a nemo duka waɗannan abubuwan muka tabarbala ɗin nan, a kula da niyya kawai ta zuci, a ji a kula da su, a sa a gaba shiga gidan tsira. To Allah ya wannan a taƙaice dai shi ne abin da zan faɗa. Amma magana ta neman zumuncin musulunci za ta kai ni na shirya ziyara zuwa manya-manyan musulmi kai kuma tabbata musulmi ga irin ra'ayi ba da wata magana cin kafu da wani cewa na kafiri yana sallah yana azumi yana babu ra'ayi. In ka yadda haka shi ke maka yadda wannan ra'ayi an tuhur. Zan kai ziyara zuwa Kaduna da sami manyan musulunci nan, kuma za a kai ta gabas da sami manyan musulmai ɗan kwana can kuma za a yi.
Sai ka gama Kano.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Zan da Lagos, je kuma Lagos ma, sannan kuma na gama zan zo nan Kano mu sake haɗuwa, haɗuwa wacce take ta kwanciyar hankali, ta jin daɗi. Kuma me za a shirya? In ya karatu ne zai shirya a Zuma ko kuma Malam Bashir ko Malam Ibrahimu ko kuma alƙali da Kwarana. To za a yi taro hafalatul afra, hafalatul hamdi, hafalatul shukri ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma a fatan wannan abu da shi kai ƙara. Assalamu alaikum. Wato zancen ittifaqi ɗaya ne da namanci. Mun ittifaqi waɗansu shekaru akan ga yanda mu muka yi. Tafiyar nan ta fara tafiya da an bar ta yi nisa tuni ba kai wannan da bai samu ba. Amma abin da Allah yi ba a cewa da ya yi zartar da haka da haka ba za mu yi. Annabi ya ce da kaza da kaza da kaza, annabi ya sallallahu. Saboda haka yanzu dai ni warkar da ittifaqi wacce dukkan mu mun haɗa kan mun yadda ga yanda za a tafi da lamari, to ni na tafi ne riko ce, kuma ina son ku daure a karanta muku ita warkar ittifaqi wacce akan ta ne zan je mun yi.
Wa irin wannan da gani wanda mun sun kai ba bakon abu ne ba, wahala ki an sha shekara da shekaru, kuma har Allah sa kai ga wannan natija ittifaqi.
Ya samu guzuri na abin riƙa, musamman ma idan muka tuna abubuwan da suka afku ko kuma abin da ya afku ranar Lahadi ta 22 ga wata na April, wanda na tabbata da cewa malam kamar yadda yake kwatanta mana yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake nuni da cewa mu hannu ne guda ɗaya a bisa kan wani mu kan kishiyanmu. Na tabbatar da cewa kowa ya fahimci irin yadda ta'addar da kishiyoyinmu.